Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya kyauta makwancinsa, shine mujaddidin sunna da hadisi na wannan karni a Najeriya. Ya tarar da ana karatun fiqihu, ana karatun luga. Idan mutum ya kai shekara 60 ana bari ya karanta Jalalaini, amma ba a karatun hadisi. Ya yi tsaye ya raya karatun hadisi tare da taimakon tashar rediyo Najeriya Kaduna, sai ya zama wasu ma suna kishinsa, sun fara kwaikwayonsa. A hankali karanta hadisi ya fara zama gaba gari a Najeriya. Na bibi kasusuwan shi da Sahih Bukhari gaba ɗaya. Na bibi kasusuwan da sanan Muslim wanda ya rasu yana yi bai kammala ba, a lokacin da nake masters ɗina akan rayuwarsa da gudunmuwarsa ga ilimin hadisi. Na ga tarin ɗimbin ilimin da Allah ɗauke sarki ya bashi. Wallahi har mamakin nake yi a ce a wancan lokaci a Najeriya akan irinsa, saboda fannonin hadisi waɗanda masu wuya ne wanda ƙasar nan ba san su ba, a cikin karatu sa kana ji yadda suke fitowa. To tun a rayuwar Sheikh Abubakar Gumi an samu wasu almajiransa sun fara shigo da irin waɗancan shubuhoyi da muke magana akan hadisi, sun fara kai ma hadisi hari, kamar Sheikh Sanusi Gumbi da Muhammad Usman Dan Gugu. Sheikh Abubakar Gumi mutum ne mai sauƙin hali, mai tawalu'u, mai sauƙin ja, mai neman gaskiya, ba ya da girman kai. Don haka ya yi ta buɗa musu ƙofa a majalisinsa suna kawo irin waɗannan shubuhoyi. Daga baya ɗansa Dr. Ahmad, wanda likita ne ɗan boko, ya shiga aikin soja, ya yi nisa, sai zo da rana tsaka ya ce yana so ya koma ya karanci ilimin addinin musulunci don ya gadi gidansu, ya gadi malantar gidansu. Wannan babu shakka abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, kuma abin yabawa. Inda Allah ya yi ma Dr. Ahmad muwafaka ya karanci ilimin addini, ko ya shiga karatu ilimin addini da kafar dama. To amma ba haka abin ya faru ba. Dr. Ahmad ya fara zuwa Misra ya koyi Larabci. Daga bisani ya samu admission a birnin Makka mai albarka. Ko da ya zo Makka yana ɗauke da wata guba mai hatsari, yana kyamar malaman ƙasar Saudiya gaba ɗaya. Allah shi ne shaida, azumi ke gabaki na bisa mimbari nake ina wakiltar manzo Allah. A gidansa a Makka mun sha tattaunawa, ko aƙalla mun yi tattaunawa mai tsawo da shi akan yadda yake kafirta malaman Saudiya. Ku gaya min ya za a yi ka zo karatu ga ƙasa kuma duk wanda a wurin kana ganin sa kafiri, sannan ka samu karatu mai albarka. Wannan magana ku tambayi duk wanda ɗan Makka ko ɗan Madina a wancan lokaci. Ku tambayi su Dr. Bashir Ali, ku tambayi su Sheikh Abdul Wahab Abdullah, ku tambayi su Abdul Qadir Kabara, ku tambayi su Mu'azzam Suleiman Khalid, wanda tare na fara ganin su da Dr. Ahmad suna gardama lokacin ana yaƙin Saddam. Mu'azzam yana cewa Allah ya halicci baƙaƙe kamar kowa, Dr. Ahmad na cewa Allah ya halicci baƙaƙe don su zambayi. Gardama mai ɗimbin yawa. Na ce wane ne wannan, ba san shi ba. Aka ce Ahmad da ɗan Sheikh Abubakar Gumi. Na ce me yake karatu? Aka ce Larabci yake koyo a Ummul Qura. Na ce to Allah ya sa ya karatun hadisi, domin na san yi karatun hadisi shigo inda dai falsafar da je na kawa za ta ragu. To bisa tsautsayi da kaddara sai ya faɗa ɓangaren usulul fiqh, inda babu abin da a ciki a wannan zamani banda rudu da falsafa da rikici. Wa'inda suke tare da mu a wancan lokaci a NMN, Nigerian Muslims Network, wani tsari ne na yanar gizo, har yanzu yana nan, amma ya daɗe, ya fi shekara 25, ya kai shekara 30. Sun san irin rigimar da ake tafkawa da Ahmad a lokacin, tun ma bai fara karatun digirin shari'a ba. Ƙarin gashin kuma ya haɗu da wani malami gurɓatacce ɗan ƙasar Iraki, wanda yana ɗauke da guba bai yawa ta faɗa da sunna, sai zan babban amininsa, abokin tafiyarsa. Ba sani ba ko shi ne supervisor sa ko ba haka ba, amma da Ummul Qura ta tara malamai iri-iri na kowaɗanne irin ƙungiyoyi. A taƙaice, shekara ta 2004, yau shekara 20 kenan, sai aka gayyato Ahmad Abubakar Gumi domin ya gaji kujerar mahaifinsa. Dr. Ahmad ya soma da bismillah da nuna cewa shi ba maliki ne, mai bin mazhaba Imamu Malik sau da ƙafa, akasin abin da mahaifinsa ya shimfiɗa ya koyar da mutane. Domin mu abin da muka koya ga Malam Abubakar Gumi, muna bin malikiya amma bisa ga hujja. Mu duk inda hujja take, ko ba a malikiya ba, muna binta.
Na yi cikakken bayanin wannan matsayin nasa a littafi na da kula samun sa a yanar gizo, wanda da shi ne masters a nan Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Wasa-wasa Dr. Ahmad ya bayyana suka hadisai inda duk suka tauba daidai da ra'ayin Malikiya ba. Kaɗan kaɗan ya riƙa sawo ra'ayoyin masu gaba da hadisi, musamman Mu'tazila da Ƙur'aniyun. Ƙur'aniyun a Indiya kai su, suna nan har yanzu. Duk inda ka ji ɗan Kala Kato a duniya, to kusan ya ɗau salo ne daga Indiya, can ne Ƙur'aniyun suke. Wajejen 1996 mun gayyato Abdulkadir Kabara, ya zo nan Polo rabin nan Samarod, masallacin Samarod, ya sauke mana a taƙaice littafin Alƙur'aniyun Afrahul Mu'tazilatul Asriyun, wanda gaba ɗaya kawo aƙidar Ƙur'aniyun, wa'inda gaba ɗaya hadisi ba su da aiki sai ture shi. Daga cikin misalan rigingimun da Dr. Ahmad ya ɗauko ya tallata, akwai aƙidar kore sihiri da haƙiƙaninsa. Ya soke duk hadisai ingantattu wa'inda malamai suka ruwaito a wannan babin, har cikin su hadda hadisan Bukhari da Muslim. Haka kowace sallah karama ta zo, Dr. Ahmad yana ƙoƙarin ya hana mutane azumin sitti Shawwal, wai saboda Maliku bai yi ba, bai san ana yi ba. Ya kore hadisin Imamu Muslim. Ana huɗu ba tattauna ake kome me ya kai nan bayana? Dr. Gumi dai sai ya kai ma duk hadisin da Imam Malik ya ruwaito, da Imam Malik bai ruwaito ba, sai ya soke shi. Haka duk hukuncin da littafin Malikiya ba kansa suke ba, sai Dr. Ahmad ya kai masa hari. Kenan duk ginin da mahaifinsa ya yi wanda muke a kai, cewa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ta inganta tana sama da ta kowa, to wannan ginin Dr. Ahmad ya rusa shi. To ku saurara ku ji. Mun bibi karatunsa na shekaru da yawa. A wannan takaitaccen huɗu ba zai yi in kawo muku ba, amma bari ba ku 'yan misalai. A tafsirin shekara ta 2016, karatu na 18 da na 19, Dr. Ahmad Gumi ya ce ba a bauta ma Allah da hadisin ahad. To hadisai mutawatirai duka kirgaggu ne, ba su kai ƙaramin juz'i ba, ba su ci girman lahalari in ka wallafa su. Kenan duk sauran hadisai ba a bauta ma Allah da su. Ya ce hadisan Buhari zato ne, kuma Allah ba a bauta masa da zato. Kenan duk mai amfanin shekarun da mahaifinka ya yi yana karantar da mu Buharin nan, ina da kasuwa na manta ko nawa ne da yake irin wancan ƙasar ne na da mai zare, suna nan yanzu haka kwali kwali a wurina. Wanda tafi wannan muni, Dr. Ahmad ya ce musulmi ba shi da ikon da zai yi aiki da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana da isnadi daga wurinsa har zuwa ga manzon Allah. Ma'ana yanzu ni in bai iya cewa haddasani malam wani, malam wani, malam wani har sai na kai ga Abu Huraira, to bai halatta in yi aiki da wannan hadisi. Ba mu taɓa sanin wani malami a tarihin musulunci ya faɗi wannan magana ba. A cikin wata muhadara da Dr. Ahmad ya yi mai suna alaƙa tsakanin hadisi da fiƙihu, ya yi wata magana mai ban mamaki. Ya ce hadisan manzon Allah sun zo ne bayan fiƙihu. Ku ji wannan magana. Hadisan manzon Allah sun zo ne bayan fiƙihu, don haka maganan malamin fiƙihu ita za ta rusa hadisi, amma hadisi bai da ƙarfin da zai rushe maganar malamin fiƙihu. Ina ga irin wannan magana ita ce suke cewa hikayatu ha tugni min ar-radd alaiha. Ka faɗi wannan magana kaɗai ya isa mai hankali ya gane, ba maganar masu hankali bace ko masu ilimi bace. In ka koma ɓangaren aƙida, Dr. Gumi ya haramta bin fahimtar magabata ga nassi wai a cikin matsalolin aƙida. Ya ce yin haka taƙalidi ne. Kai ba ma haka ba, ya ce ijma'in magabata ma ba hujja ba ne, ba wajibi ne a bi shi ba, in dai a babin aƙida ne, kowa sai dai ya nasa ijtihadi. Amma a fiƙihu dole ne kowa ya zo ya bi Malikiya. Sannan ya bi ra'ayin Mu'tazila na cewa Alƙur'ani halitta Allah ne. Wani lokaci ya ce ya tawakkufi, wani lokaci ya bi ra'ayin Mu'tazila. Wannan magana ita ta jawo rigima tsakanin malaman sunna na duniya a wancan lokaci, har aka kira Imam Ahmad ibn Hanbal Imam Ahlus Sunna wal Jama'a saboda ya tsaya kan sunna.
To Dr. Ahmad bai tare da sunna a wannan babi. A babin aƙida har wa yau, Dr. Gumi ya ƙaryata sauko Annabi Isa alaihi salam, ya ƙaryata fitowar Dajjal da Yajuj wa Majuj. Kuma a wasu wurare zaka je na gaskata theory of evolution, wanda malam musulunci sun yi amanna cewa kafirci ne. Kai, abin ban mamaki ma, Dr. Gumi yana ganin cewa kafirai masana ilimin kimiyya za su shiga aljanna. Kafirai wanda ba su yarda da manzon Allah ba, ba su yarda da musulunci ba, amma saboda ilimin kimiyya da suke da shi sun san Allah a zuciyarsu, za su shiga aljanna, in ji shi. Wannan maganan da wadda ta gaba, duk wannan maganan nake yi, in ka samu tafsirin sa na rana ta 13 da 14 a 2017 za ka isko wannan magana. Kuma suna nan, in kana su, in kula su, muna da links ɗinsu da za mu tura muku. Kowace shekara da abin da Gumi ke bullo mana da shi. Wata shekara ya ce hadisan da Bukhari, bayan da Bukhari ya zaɓi hadisai, saura ya jefa su bola. Wata shekara ya ce hadisan Buhari ma na bola ne. Wata shekara ya ce a'a, Maliku ya zaɓi hadisi 500 ya jefa saura bola. To bana ya kai ga cewa 500 ɗin ma da Maliku ya rayu duk sai ya soke su. To ya addini da me? Bana kuma ya bullo da wata, yanzu ba bola, yanzu hadisai ba bola ba ne, yanzu buhun yashi ne da 'yan ƙwarorin shinkafa a ciki. Don haka wai ƙwarorin shinkafa ne ake tsinta a buhun yashi, ba buhun shinkafa ne ake tsince mayashi ba. Me madogara Gumi wajen wannan magana? Wata magana ce da Imamul Bukhari ya shi bai fahimce ta ba. Yake ta ahfazu 100,000 hadisin sahih wa 200,000 gairi sahih. Na haddace hadisi 100,000 ingantattu da 200,000 wanda ba ingantattu. Wannan magana tana cikin Muqaddima Al-Kamil, mujalladi na 1, shafin 226. Al-Khatib Al-Baghdadi cikin Tarih Baghdad ya kawo ta a mujalladi na 2, shafi na 125. Al-Hazimi cikin Shurut Al-A'imma, shafi na 61. Ibn Nuqata cikin Taqyid, shafi na 30. Magana ce sananna, amma abinda dokta bai sani ba, ku yi haƙuri na ce bai sani ba. Na san masu ganin sa matsayin bajimin malami ba za su yarda bai sani ba, amma jahilcinsa ga ilimin hadisi a fili yake wallahi. Duk sanda ya kawo mustalahat na malaman hadisi, yadda ka san Zakzaky yana jan ayar Qur'ani haka zaka ji shi. Wallahi tallahi dan tamore Abdul Jabbar ya fi shi nasibi a fannin hadisi. Kwanan nan ba na yana cewa wai kamar da wani mara wai yaktubu hadisan, mustalah ne sananne a wurin ƙananan almaji, ƙananan ɗaliban ilimin hadisi, su sai yuktabu hadisu, martaba ce cikin jarhuwar ta'dil. Wai yaktubu hadisahu, sai ce yana rubuta hadisansa. Wannan tsabar jahilci ne. To da ka koya maki ina ce maku bai fahimci maganar Bukhari ba. Ku saurari abin da Imam Zarkashi yake cewa innahu arada al-mubalaghata fil kasra, cewa ya haddace hadisi 100,000 ingantattu da 200,000 ba ingantattu ba, yana nufin ya ce dai masu yawa ne. Sai ce wa hadha da'if, bal arada tahdid, yace haka ne yake nufi. Amma yace asani anna muradu bil ahadith ma huwa a'amu min al marfu'i wal mawqufi wa aqawil salaf. Ba yana nufin hadisan manzo Allah kadai ba, har da fatoyin sahabbai da na tabi'ai da maganganun magabaita. Sai ce sai ɗauko maganin bai haƙi ce arada ma sahha min al-ahadisi wa aqawil sahabati wa tabi'in. Sannan sai ce fa muraduhum bi hadha al-adadi. To kenan ana maganan yawan ruwayoyin hadisi, shi sai ɗauka ana maganan hadisai ne ga sunan sun ma kai miliyan, amma ƙarshe an zaɓo 4,000. 4,000 da Bukhari ya zaɓo, shi a wurinsa ya jefa saura bola. A wurin malamai a'a, ya mayyaza wanda su ne first class na hadisai. Muslim ya zo ya kawo second class, ashabu sunan suka kawo third class. Haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya mataki mataki, amma ba wai an jefa hadisai bola kamar yadda kwakwalwarsa take nuna masa ba. A taƙaice ya uwa, saƙon da wannan huɗubar take son ta isar zuwa ga al'umma shine wannan yunƙurin na Dr. Ahmad Gumi na ala dole sai ya soki hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan wai ciki suke da gurɓata, wannan yunƙuri ne na rusa addini. Yunƙuri sadis wa su ji tsoron Allah da nauyin haƙƙin al'umma da yake a kansu. Sakacin da ake yi fa.
Ya jawo yanzu kusan ana ganin ku dubi 'yan ta'adda kwanan da suka kama mutane, wai tiriliyan 40 suke son a ba su, sannan a ba su babura, a ba su kaza, a ba su wannan magana mai tafi masu ɗauke wahala. Ubangiji, yadda ka saukar da ruwa a Zamfara da abin da ya gabas, Allah ka sauko da su a yankin Sokoto, abin da ya yamma. Ubangiji ka sarki, ka game wannan al'umma ta Annabi Muhammad da rahmarka da lutufinka, innaka samiyun qaribun mujibud da'awat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukum arrahmanur rahim.